أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu ne da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Amadu Haruna. Alherin Allah ya kai mishi, Allah ya yalwata kabarinsa, ya sanya haske da ni'ima a ciki, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Federal Low-Cost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan, wanda yau muna 10 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 11 kenan ga watan 4, 2022, wanda muna nan dai cikin Suratul Hajji kamar yadda aka sani. Wannan shine jeren giyar karatunmu na 10 kamar yadda azuminmu 10. Muna nan a cikin Suratul Hajji, muna kan aya ta 29, wanda za mu cika ce ta sai mu ci gaba da ayoyin da suke gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta ayoyin daidai, mu fahimci daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Na'am.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na'am.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Barakallahu fika.
A jiya, idan jama'a ba su manta ba, muna dai magana ne da zance dangane da abin da ya shafi kalolin ɗawafi. Muka ce akwai ɗawaful qudum, wanda ita sunna ce, waɗansu suna ganin ba a shaddadawa ga wanda ya batta, ma'ana babu komai ga wanda ya batta. Sai kuma ɗawaful ifada, ma'ana ɗawafi da idan an juyo aka gangaro daga jifan shedan, aka yi yanka, aka yi aski, to shikenan sai a zo ɗakin Allah mai alfarma, sai a zo a yi ɗawafi. Wannan ita ce ɗawafi na biyu da ake kiranta ɗawaful ifada, wadda ake yin ta yawmun nahari, ma'ana ranan yanka. Mun gane wannan da kyau ko? Bayan an yi jifa, an yi aski, to ita wannan wajiba ce. Sannan kuma ba a warware ihrami har sai an je an yi ta. Duk wanda ya warware ihrami bai yi ta ba, to lallai ya kwafsa a aikin hajjinsa. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Domin an samu hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata rahma da yarda, ta ce hadat Safiyatu lailatan nafri, ma'ana ranar da za a fita, Nana Safiya sai ta al'ada ya zo mata. Shine sai take cewa lallai ni ina ganin ina daga cikin waɗanda za ta tarnaƙe ku ta hana ku fita yau a wannan garin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yake cewa ta yi ɗawafi ranar da aka yi yanka? Sai aka ce eh. Mun gane wannan da kyau ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan yake gwada cewa lallai wanda bai yi ɗawafi ranar ɗawafi na nahar ba, ma'ana yawmul ifada ba, to la yajuzu lahu an yanfira, babu, bai halatta mishi ya fice ya bar garin Makka ba. Me yasa? Saboda bai yi tawaful ifada ba. Sai ya zauna sai ya yi tawaful ifada sannan ya bar gari. Sai tawafi na uku shine ake kira tawaful wada, tawafi na bankwana. Wannan ɗawafi ɗawafi ne wanda duk wanda yake zai bar garin Makka, zai fice ya tafi garinsu, to babu makawa sai ya zo ya yi ɗawafin nan sau bakwai a ɗakin Allah. Duk wanda ya bari, to lallai sai ya zubar da jini. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ko in macen da ta kasance tana al'ada, wannan babu laifi don ta bar ɗawafi na wada, domin ya zo daga hadisin Abdullahi ɗan Abbas, habrul umma wa turjumanil Qur'an, yake cewa lallai an umarci mutane ya kasance ƙarshen abin da za su yi na bankwana da ɗakin Allah shine ɗawafi. Sai dai an yi sunkuye, an yi rankwafe, an yi sauƙi ga macen da take al'ada. Haka wannan magana ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, suka rawaici wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sai abin da ya shafi raml, wannan zagaye ɗaki da ake ɗinnan, ba mun ce in an zo ana jijjifi ba, ana fofoti, ana sassarfa game da zagaye na uku, sannan kuma hannun dama a buɗe. Ina fatan jama'a sun gane wannan. To wannan ya taƙaita ne daga ɗawaful qudum. Mun gane wannan da kyau ko? Da haka sauran ɗawafofi gaba ɗaya, da ɗawaful wada da ɗawaful ifada, dukkansu babu wannan sassarfa da za a yi. Sannan kuma galibi mutane suna kuran sanya kaya na ihrami, domin saka kaya na ihrami kanshi dole sai mutum ya je ya koya. Ba matarka za ta koya maka ɗaurin zani ba, domin da hagu suke ɗaura zani. Da haka sai ka je ka samu wanda ya ƙware game da ɗaurawa. In ba haka ba, To lallai al'amari zai rincaɓe. Sai ka ga mutum ya je ya yi zaman dalo gaji, matsala ya ta faruwa. Ka ga mutum iska yana ɗagawa, yana ta tsawa, yana tsaki. Mun gane wannan da kyau ko? To dole sai ka je ka koya, ko ka zauna babu abin da zai bayyana na al'auranka. Duk yadda za ka miƙe ƙafa, ka yi sauri ko ka yi gudu, ina fatan jama'a sun gane, to ba yadda za a yi al'auranka ya bayyana. Jama'ar musulmi, mun fahimci wannan gaban da kyau? To dole mutane su dinga kiyayewa, idan za ka je aikin Makka, komai ka je malami ya koya maka. Yadda ka ji na ce komai ko, ka yi haƙuri ka je malamin ya koya maka. Domin sautari a aikin Makkan nan da kuke ji muke ta magana, ai wajibin malamai ne su zauna su karantar da al'umma keke da keke. Ya ya dace su malamai su koyar da al'ummar, to sai al'ummar sun risna, sun sadda kai, sun zo sun miƙa wuya a koya musu, sannan a koya musu. Malamai ai ba giringidi shine zai dinga ɗiba su suna zuwa suna cewa, "Wani, mun je, za ka je Makka, ka zo mu koya maka yadda ake aikin Makka" ba. A kai ne za ka risna, sai ka zo ka ce, "Allah shiga fatta malam, ya ake aikin Makka? Kuma ina da ina ne inda ya dace mutane su lizimta? Ina ne da ina ne ya dace mutane su mai da hankali? Me ake a guri kaza, ya ake yi?" Shi yasa za ka ga daga sanya ihrami, mutum sai ka samu ya samu matsala a gurin sanya harami. Sanya haramin nan jama'a, yadda za ka ɗauki gyauto ka sanya wannan, kana riƙe da na hagunka, ɗaya gyauton yana ƙasa ka riƙe shi, wannan yana kan kafaɗa, wannan za ka ɗora shi haka, sai ka sanya shi a kan sadir ɗinka, kan ƙirji, sai ka lanƙwayo na ƙasan nan, sai ka yafa a nan, nan sai ka zo yin tsawafi, nan ma tsawaful ƙudum shine za ka yi haka. Kana gamawa sai ka ɗauki mayafan dukkanin ninkin su biyu, sai ka yafa su ka rufe jikinka, domin jikinka ma yana da tsada, ba a so a dinga gani. Ba kullum kafaɗa a waje ba. Ya fita muku? To wannan kaga mai sauƙi ne. Kana riƙe nan sai ka sauke bakin wannan nan, sai ka riƙe nan, nan kana ɗauko shi za ka ɗora a nan, na nan kuma sai ka biyo da shi ƙarƙashin hamata, sai ka sa a nan, shi ke. Shi kuma gyauto da ake ɗaurawa, za ka ninke bakin gyauton ne. Idan ka ɗaura shi haka, madadin ka yi haka kawai, ka yi haka, ka yi ta matan, a kama hanyar cunarsu duka biyu, sai ka haɗe bakinsu, sai ka riƙe bakunan gaba ɗaya, sai ka mai da shi hannunka na hagu haka, sai ka ɗauki wannan hannun naka, sai ka datsi bakin ihramin, ma'ana nan gefen da na baya, sai ka ɗaure shi, sai ka dawo da cunar bakin, sai ka dawo da shi ta gaba, sai ka ƙara haɗe shi da na nan. To za ka ga ɗan ragowan jetarangunsa ta nan, to sai ka kife shi akan tumbinka haka. In ka kife shi, sai ka ɗauki bakin, sai ka murɗa, ka murɗa, ka murɗa. To ko gudun fanfalaki kake yi, ba yadda za a yi sanci. Mun gane wannan da kyau ko? To sai ka ga ka zauna lami lafiya. Duk zaman da za ka yi zai wuya al'auranka ya bayyana. To haka ake yi. Amma ka je matarka ta ɗaura maka, kuka yi sati 3 a ɗaka tana koya maka, to fa da ka je zama, daga tsallaka titi ma za a gano ka, domin zai iya harɗe ka ka faɗi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To haka ake yi, koya ake yi. To daga ranar da ka gama ɗawaful ƙudum, kaga kafaɗa ka ɗaya a waje, to idan ka kammala sai ka rufe. Daga nan ɗawafofin sauran ba a rufe mai Ba a buɗe kafaɗa, shikenan sai ka rufe jikinka. Sannan kuma ba a wannan ramlin, ma'ana ba a wannan jijjifin, ba a wannan foffotin, ba a wannan sassarfan. Haka za ka zagaya kana tafiya ka yi bakwai ɗinka. Ya fita muku? To ƙarƙashin wannan sai a gane yadda al'amarin tsawafi yake ɗin. Saboda sahabi Abdullahi ɗan Abbas yake cewa an sauwaƙe wa iyakacin mace ne mai haila. Ita tsawafi na bankwana, tsawaful wada kenan, babu komai, ita za ta iya fita. Mun gane wannan da kyau ko? To shine sai Allah yake cewa wal yatawafu bil baitil atiq, da wannan gida ko ɗaki atiq wanda aka yantar da shi. Sahabi Abdullahi ɗan Abbas da kuma Abdullahi ibn Zubair da Mujahid da Qatada sun ambaci atiqan ɗin nan domin Allah Maɗaukakin sarki sun ɗauki kalmar ne suka mai da shi kamar a ataqahu min aidil jababira, ma'ana Allah ya ‘yantar da ɗakin Ka'aba daga hannun jabbarai, ba za su iya shigo mata su zo su yi abin da za su yi ba. Da haka Allah bai ba wani iko ba ko sau ɗaya. Mun gane wannan da ke ko? Sufyan ibn Uyayna, Sufyana ni ko, da Sufyan ibn Uyayna da wani Sufyan, Sufyan al-Thawri, sun kira Atiq, kawai Sufyan ibn Uyayna ya kira Atiqan ɗin nan domin ba a taɓa mallakar wa wani ya mallaki ƙasar ya zauna a matsayin ya mallaki ɗakin Ka'aba shi ke da iko shi kaɗai da ita ba. Hakanan Alhassan da kuma Ibn Zaid sun ambaci cewa Atiq ana nufin daɗaɗɗen ɗaki wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma mutane. Me yasa suka fassara shi da Atiq da ɗaɗɗe su kuma? Domin ana iya kiran dinar a ce dinarun atiqun, ai qadimun, ma'ana tsoho, daɗaɗɗen dinari. Su kuma sun faɗi wannan saboda shi ne gida, ɗaki na farko da aka fara ginawa a ban ƙasa wanda mala'iku ne suka gina shi. Wanda ya jaddada ginin shine Annabi Ibrahim. Ba wai Annabi Ibrahim ya zo ya gina ɗakin Ka'aba dan da babu ɗakin Ka'aba ba. Tuni mala'iku sun gina mai ɗakin Ka'aba ɗin. To alamar usur, a tsawon zamunna, bayan ya rushe, ya rushe ne ko a ce an ɗauke shi, kamar yadda hadisi ya tabbata, da aka zo za a yi ruwan tsufana, sai Allah ya ɗauke abinsa daga duniya sai ya sama da ita. Shine bayan zuwan Annabi Ibrahim sai Allah ya ce wa idh bawwa'ana li Ibrahima makanal baiti, ai gurin da ɗakin yake muka dawo da shi muka zaunar da shi. Mun gane wannan da kyau ko? Sai muka bar shi mubawwa, ma'ana masauki ne ga Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce to maimaita ginin da daman can yana nan. Sai ya zo ya maimaita gini, kaga kenan da ɗaɗɗan ɗaki ne. Da haka suna da hujja na cewa atiq ma'ana da ɗaɗɗan gida ne ba. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Wal yatawafu bil baitil atiq. Sannan haka hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga ginin Baitul Aqsa. Subhanallazi asra bi abdihi min laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Suratu Bani Isra'il ko kace suratu Isra. Mun gane wannan da kyau ko? A daidai wannan suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wani gida ne, wani ɗaki ne da ɗaɗɗe aka riga fara ginawa? Shi ne yake cewa gidan ɗakin Ka'aba. Sai suka ce sai wanne? Sai ya ce musu sai Baitul Miqdasi. Sai suka ce tsakanin Baitul Miqdasi da wannan shekara nawa? Sai Annabi ya ce musu shekara 40 shine ratan. Shi yasa ake kiransa wannan da ɗaɗɗe, wancan kuma sabo kenan. Ya fita?
To wannan shine dalilin da yasa aka sanya mishi Atiq. Allah ya hana ya zanto ruwan tufana ya dirkake shi. To zamani yayi zamani, daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ya zama ginin yana samun tsufa, sai a jaddada shi. To ran nan da ya tsufa aka rusa shi, ya soma rushewa, sai Larabawa a zamanin Annabi kafin nubuwan Annabi, sai suka ce to ya kamata mu gyara wannan ɗaki ɗin, mu gina shi. Sai suka yi karo-karo. Me yasa ƙabila ɗaya ba ta gina ɗakin Ka'aba? Saboda kada ta bugi ƙirji ta ce ni kaɗai ne da Ka'aba, ni na gina Ka'aba. Sai ya sa a shelanta, kowa ya kawo gudunmawarsa, sai a yi ajo. Yo to ko da aure ba ana yin ajo ba? Imamul Bukhari ba ya yi babi ba, babi da ke magana akan yin ajo idan za a yi aure, ko matsala ta faru, ɗan uwa zai aure, sai a masa karo karo, ko a tallafa mishi ya dan samu ya shiga daga ciki, ya daina filo da jarka yana rufuwa da buhun algarara. Mun gane wannan da kyau ko? To shine sai ya zanto da aka zo za a yi ginin, sai kuɗin Ƙuraishawa da sauran ƙabilun Larabawa Hashiman dangi, sai zama kuɗin ba zai iya gina ɗakin Ka'aban ba, sai suka ɗebi wani guri daga jikin ɗakin, sai suka gina iya gurin, sai suka ce to ragowar nan kuma ba za mu iya ginawa ba, sai suka bar shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya zo aikin hajin bankwana, sai ya tashi na Aisha da daddare, sai ya ce kin ga ɗakin nan bai gama facika ba, amma ki zo. Sai Annabi ya ɗauki matoni, ya ɗauki magirbi, sai ya zo da daddare, sai ya dinga nuna mata, yana bubbuga, yana bubbuga, yana nuna mata tubalin asalin ginin. Mun gane wannan tubala na asalin ginin, sai ya gwada mata har izuwa ƙarshe inda ɗakin yake. Sannan kuma ya gaya mata a zamanin Annabi Ibrahim ƙofofin guda biyu ne, ana fa shiga ta nan ne, ana ficewa ta nan, ki riƙe. Sannan kuma ga iya gurbin da ba dan ƴan uwanki Ƙuraishawa Hashiman dangi za su ga na zo da sabon abu, su kuma sabin tuba ba ne, su ga kamar na rusa Ka'aba ko na ƙara ta, to da na shigar da nan ma cikin ɗakin Allah. To shine ake kira Hijir Isma'il. Shi yasa daga jikin Ka'aba sai kaga an ɗauki wani gini nan, sai aka yi ƙofa ta nan, aka yi ƙofa na ficewa, sai aka killace shi, amma bai kai ɗakin me ba, bai kai ɗakin tsayi ba. Sai aka sa iya guraben da Annabi ya riga ya sa, da duwatsu ne ake kewayewa tun da ya yi ishara. To yanzu kuɗi ya yi kuɗi, to sai aka koma aka dinga sanya shi ana ginewa iya wannan gurin, sai ka ga waɗansu manya-manyan fitilu a kansu, kuma an yi ɗaki, an yi ƙofa ta nan, an yi ƙofa ta nan. To jama'a, sai ya zanto indararon Ka'aba ta nan gurin yake. Sai waɗansu suka ɗauka to nan indararo nan ne gurin zubowan albarka, sannan kuma ta nan albarka yake tafiya. Sai ka je ka samu mutum yana ce maka ai ni har indararo na shiga. To daga shiga indararon sai me? Mun gane wannan da kyau ko? To shine dalilin da ya sa kuka ji ana cewa gurin Hijir Ismail. To duk mai ɗawafi ba a so ya zo ya shiga ta wannan kofan, don wancan kofan a buɗe sai ya shiga. Ana so ka kewaya har wannan Hijir Ismail ɗin, domin yana jikin Ka'aba. Shi yasa idan ka tashi ɗawafi za ka samu gidan gashi nan kashi nawa, dungu huɗu ne da shi. To dungun farko inda ake farawa shine inda Hajarul Aswad yake. Mun gane wannan da kyau ko? Inda Hajarul Aswad ɗin nan yake, in Allah bai sa ka zo daidai da gurin ba, To technological advancement ya sa an yi wasu tiles ko an yi wani zane wanda zai kai zuwa ga ƙuryar gaba ɗaya inda za a iya yin tsawafi. Sai su fuɗi wani bismillahi Allahu akbar, sai ka soma ɗawafi da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta maka na addu'o'i. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Ubangiji, kai min kaza, kai wa zurriyata kaza, ka tsare mutunci na da addini na, Allah ka kuɓutar da mu ranar kiyama, Allah ka yi kaza. Kana yi, kana yi, har ka zo daura da inda Hajarul Aswad yake, dungun da yake can gabanka da dungun da yake nan, za ka ga an yagi jikin Ka'aba, sai ka ga wani dutse gashi nan baƙi ƙirin ya sanja daga asalin blocks ɗin Ka'aba. To wannan ita ce ake kira Rukunul Yamani. To nan sai ka sa hannu, sai ka shafi jikin wannan. In ka shafa, malamai suka ce kamar ka zubar da dukkanin dauɗa na zunubin jikinka. To daga nan kuma har zuwa inda wannan katanga da ta miƙe, har zuwa kuma komawa kan inda za ka yi soma ɗawafinka na biyu, ka dawo daga na ɗaya. To wannan kuma daga dungun nan zuwa can, sai ka ci gaba da karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan ita ce dafa dukan addu'o'i, jalof jama'a. Ina ma'anan jalof? Ka ce rabbana, ya Ubangiji mai dubun suna, atina fid dunya hasanatan, ka ba mu a wannan duniya mai kyau, wa fil akhirati hasanatan, a lahira ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar, ka tseratar da mu, ka kiyan mu, ka sanya shamaki, ka tsare mu daga azabar wuta. To me kake nema kuma? Ka ce a baka a duniya mai kyau, a lahira mai kyau, don ka yi istisna'i ka ce kuma fa ban da wuta, a katange mu daga wuta ya Ubangiji. Me kake so? Duk gida gida ne, amma wani gidan ya fi kyau, ka ce to hasanatan, a nan duniya a baka gidan ma mai kyau. Mota, duk mota ce akwai kyakkyawa, ka ce a baka mai kyau. Duk a nan duniya in abu ya shafi mai kyau ne, ka ce atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Me yafi kyau a lahira sama da a sanya ka ƙarƙashin inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah? Sannan daga nan amma gamdakatar a ce ba za ma a yi maka tambayoyi ba, ba za a naƙashanta hisabi da kai ba. Ƙarshe a ce je ka zauna ƙarƙashin inuwa, daga nan ka shiga aljanna ba tare da an ma hisabi ba, ballanta na azaba. Wuta dai shikenan, kaga shatta na baina musharriqin wa.